Rayuwar Hasiya kashi na 17. Ɗaga idon da za mu yi, wa za mu gani take sallama take shigowa gidanmu? Wato kishiyata ce take shigowa. Da ganinta tana shigowa tana wani irin taku, tana kallo na irin wani iri daga inda nake kwance akan tabarma. Mahaifiyana ta amsa sallamanta, sannan ta ce da ita, "Kin zo ki ƙarasa gawan da baki gama da ita ba ne?" Sai ta kalli mahaifiyana ta ƙaraso ta zauna. Babu wanda ya ce da ita komai, sai ita ce ta ce, "Ina wuni, ya mai jiki?" "Ga jiki nan, ai kin san yanda yake, meye ne amfanin tambayan? Kin zo dai ki zo ki ƙarasa ta kenan, ko kuma kin zo ki ga yanda take ciki domin ki samu ki ƙara ƙarfin aikin ki?" Ta ce wa mahaifiyana, "Ban gane me kike faɗa ba." Sai matan yayata ɗaya daga ciki tayi karaf ta ce, "Baki gane me ake faɗa ba kamar yaya? Ya zaki ce baki gane me ake faɗa ba? Ta bar miki gidan ma ba za ki ƙyale ta ba? Tunda kin samu kin kashe abin da ke cikinta, ita ma nema kike ki kashe ta?" Mahaifiyana ta ƙara da cewa, "Wallahi idan wani abu ya kuskura ya samu ƴata, wallahi tallahi ko waye gatan ki a garin nan sai ke ma kin bi ta. Domin ba zai yiwu a ce tunda ba a kanki ba ne aka fara yin kishiya ki zo ki sa min yarinya a gaba. Ki bar ganin kaman ko bama da gata, wallahi Allah shine gatan mu, sannan da shi muka dogara. Babu abin da kika isa ki yi. Ko wannan ɗin ma da kike ji muke ce kin yi, mun san baki isa ki kashe ta ba, sai dai ki zama sanadi, domin ranta ba a hannunki yake ba. Amma ni na faɗa miki, idan har kika yi sanadin mutuwan yarinya na, nima sai na yi sanadin ki. Ina mai baki shawara ki gaggauta rabuwa min da yarinya. Idan miji ne kike faɗa akan shi, me yasa ba za ki je ki yi wa mijin naki abin da zai sa shi ya kasa bin wata macen ba, in har kin isa, har ki zo ki sa min yarinya a gaba?" Inda dai mahaifiyana take shiga ba nan take fita ba, ta faɗa mata magana son ranta. Mahaifiyana ba mutum bace mai son magana, amma yanda kuka ga take wannan maganan, to da gani ka san dai an riga da an kai ta bango ne. Matan nan dai bata ce komai ba, tana zaune kamar dutse, sai ta tashi ta kama hanya ta ce da mu sai anjima. Mahaifiyana ta ce, "Mu jima da yawa, ni dai na yi miki kashedi kuma ina da shaidu, duk wani abun da ya samu yarinya na, wallahi tallahi ke zan kama. In kika yi sanadin yarinya na, nima sai na yi sanadin ki. In ya so nima a ɗaure ni a kashe ni, amma kuwa in kika yi sanadin yarinya na, ni a gaban kowa ni zan yi sanadin ki." Ta sa kai ta fita, ta bar mahaifiyana na bambami na faɗa, matan yayyena na taya ta. Ni dai ina kwance, in kuka ganni abin tausayi, duk na rame na jeme, gashi babu ƙafa, komai sai dai a yi min. Idan bayi nake so in yi, sai dai a kawo in yi, a ɗauka a je a zubar. In fitsari ne, komai ma yi min ake yi ina zaune. Mahaifina kuwa ba ya kai shi da na sani, domin ko a kullum da na sani yake yi, sannan a kullum idan ya zo duba ni sai ya ce da ni, "Ki yafe min Hasiya, ki yafe min, duk ni ne silan saka ki a wannan halin da kike ciki. Da ba don biyayya da kika yi min ba, da baki shiga wannan halin ba. Amma insha Allahu, insha Allahu sai kin ga amfanin yin min biyayyan da kika min ko bayan raina ne." Ni dai sai dai na yi murmushi. Yayyena kuwa suna kira na a koda yaushe domin jin lafiya na. ‘Yar uwata ta Kaduna kuwa ita ma dai ta zo ta gaishe ni, sannan ta yi kwana 2 ta koma. Sannan ita ma tana iya ƙoƙarinta wajen nema min magani tana turowa. Muna zaune ne muka ji akan cewa akwai wani mai magani, inda dai za mu je can a je a yi min magani. Mun shirya tsaf mun kimtsa, mijina ne ya zo ya kai mu da motan shi. Inda ya kai mu gurin mai maganin, zan zauna na wasu kwanannaki ya yi min magani, domin haka mai maganin ya ce sai dai na zo na zauna ya yi min magani, domin idan har ya ba mu magani muka zo gida ana lalata masa magani. Don haka na zo na sha maganin a inda yake. Mun je tare da mahaifiyana, inda dai idan kuka ga mahaifiyana wallahi sai kun tausaya mata, domin ita ma ta koma kamar ita take jinya. Yanda kuka san ni kaɗai ce ‘yarta, haka mahaifiyana ta tada hankali, uwa uwa kenan. Bayan mijina ya kai mu ya sauke mu a garin maganin nan ne ya bani kuɗi, sannan ya bawa mahaifiyana. Duk da ya bani kuɗin nan dai ya san babu abin da zan yi da shi, amma ya damƙa min a hannuna. Wannan karon dai nake rashin lafiyar nan, gaskiya yana iya ƙoƙarinsa. A kullum idan ya taso daga kasuwa sai ya zo ya duba ni shi kafin nan yake wucewa gida. Sannan kullum yana ƙara bani haƙurin halin da na tsinci kaina, tunda kamar yanzu kam ya fahimci da cewa abun nan da yake faruwa uwar gidana ne. Sannan ko gurin wannan maganin da muka samu ma shine ya je ya samo abinsa, sannan yayi binciken yanda zai kasance, muka kama hanya muka tafi.
An fara yi min magani, sannan gaskiya da alama dai maganin gaskiya zai yi aiki, domin kuwa na fara ɗan mommotsa ƙafana duk da ban fara tashi ba. Hasalin da kuwa da sai dai na zauna a mimmiƙe, babu abunda nake iya yi da ƙafana, ko ɗan yatsan ƙafana bana iya motsa shi. Yanzu kam ina iya ɗan motsa yatsan ƙafana, inda mai magani ya ce insha Allahu nan ba da jimawa ba zan fara taka ƙafana nima kamar yadda kowa yake yawo da ƙafan shi. Jin haka gaskiya mahaifiyana ta ji daɗi sosai, tana ta farin ciki yanda kuka san dai ita ce ƙafanta ya samu matsala wanda aka ce zata fara takawa, haka mahaifiyana ke farin ciki. Matan ƴan uwana suna zuwa su duba ni time to time, sannan mijina shima yana zuwa ya duba ni, duk da dai wannan karon mun ɗan yi nisa, ba kullum yake zuwa ba, amma yana ƙoƙari duk sati ya zo ya duba ni. Muna cikin sati na uku a gurin mai magani na fara taka ƙafana. A ranar da na fara taka ƙafana, kar ku so ku ga farin cikin da mahaifiyana tayi. Har sallah tayi raka'a biyu domin ta gode wa Allah lafiyan da na fara samu. Nima dai ina farin ciki domin zama a guri ɗaya kusan watanni babu daɗi. A ce da ranka komai sai dai ayi maka, duk da masu yin basu taɓa yin complain ba, amma ai babu daɗi. Ai kuwa mahaifiyana ta kira mahaifina ta faɗa mishi, ta kira sauran ƴan uwan nawa ta faɗa musu, kowa farin ciki, kowa murna. Sannan magana shima dai yanzu ina iya yin shi kaɗan kaɗan, sai dai muryana baya fita sosai. Mahaifiyana tace ai tunda ƙafanki ma kin soma taka shi, magana shima dai insha Allahu nan ba da jimawa ba zai fara fitowa yanda ya kamata. Kowa na murna. Mijina ya zo ya ji labarin cewa ƙafana na fara takawa, shima yayi farin ciki sosai da sosai. Inda mahaifiyata ta gargaɗe shi akan cewa don Allah yayi haƙuri idan ya koma gida, ita bata ce kar ya faɗa wa matan shi ba, amma gaskiya akan maganar samun sauƙi na kar ya faɗa wa matan shi abunda yake faruwa. Shi dai yayi sunkuyar da kanshi bai ce komai ba, amma da gani dai shima ai ba zai yi wannan gangancin faɗa mata ba. Ya zo ya zauna kusa da ni, mahaifiyana ta tashi ta fita waje, domin kuwa a gun mai maganin nan gaskiya ɗaki ta musamman aka ba mu domin zaman jinya, da ni da mahaifiyana kaɗai a wannan ɗakin. Ta fita ta bani guri da mijina, inda muka tattauna kamar masoya. Ni dai Allah ya gani ina son mijina, duk da tsoho ne, amma ko yana iya gwargwadon shi domin ya yi min yanda nake so a matsayina na yarinya ƙanƙanuwa da na aure shi. Ya zo ya zauna kusa da ni yana bani baki, sannan yana bani tsaraban da ya kawo min, wato su kayan marmari kenan, ina ci. Yana ta faɗa min maganganu masu daɗi masu kwantar da zuciya, sannan yana bani haƙuri akan don Allah don Annabi kar in ce zan rabu da shi saboda abubuwan nan ke faruwa. Ni dai sai dai na yi murmushi na ce um. Haɗu a kashi na gaba insha Allahu domin jin ya labarin Asiya zai kasance. Allah ya sa mu dace. Idan kina da labari ko kana da labari, zaka iya mun magana a nan DM ɗina a Instagram mai suna beautyboss280. Kar ku manta, don Allah ku ci gaba da subscribing akan wannan channel ɗin, sannan kuna mana sharing da liking da commenting. Allah ya sa mu dace. Ka faɗi alkhairi ko kai shiru.